A kina ina ne? Wallahi ina kwance. A kina ina ne?
Na taya mama, yanzu mama ta sa ni na yi kaza.
Kika gani nan ina Wallahi mama ce ta daman ta sa ni na yi kaza. Duk irin wannan.
Ko kuma yau ni ce zan yi kaza.
Yawwa.
Yayata ce za ta yi lokaci kaza. Duk zaka iya gane ta wannan ɓangarorin.
Kuma Kuma zai wuya ka tambayi yarinya irin wannan lokacin bata gaya ma direct gaskiyar ta ba.
Akwai irin kusanci sosai, irin kamar yan uwa ne. Irin kana iya zuwa gidansu, ita ma tana zuwa gidanku. To ina tunanin a wannan ɓangaren zaka iya tantance ta iya girki ko bata iya girki ba. Amma a ce babu wata alaƙa, saurayi ne da kuka haɗu da shi a gari ko a ina wani gurin wanda ba shi da wani alaƙa da ke da zai zo gidanku ko wani abu, ba ta yadda za a yi gaskiya mutum ya iya gane cewa budurwa ta iya girki. Zaka kira ta da rana ka ji ta a kwance, maybe lokacin ka san lokaci ne da ya kamata a ce ko tana taimaka mamanta ko wanke-wanke ko shara ko kuma girki, kuma ka same ta a kwance kuma lafiyar ta ƙalau, kuma ba wai ko da a ce tana da yayye a matsayinta na wacce an kusa bikinta.
Ko tana wani aikata.
Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na Ina Mafita. Kamar kullum ni ce dai Fatima Ismail Ibrahim tare da abokin aiki na
Abdulkarim Ibrahim Isaac Sallari.
Kamar dai kullum, Abdul, ga mu mun sake dawowa a cikin shirin namu na Ina Mafita.
Na'am, alhamdulillah, ga mu a cikin shirin. Tsamo tsamo.
To yau ma za mu karanto masu kallon mu wani labarin da wani bawan Allah ko ta baiwa Allah ta turo mana domin ta samu mafita, ta samu shawarwari daga bakin masu kallon mu.
Na'am, a yau labari muka samu kenan.
Labari muka samu yau.
To, alhamdulillah, ban sani ba dai ko za mu shige kai tsaye cikin labarin.
Eh, abin da ya kamata kenan, kawai mu shiga kai tsaye cikin labarin.
Daga baya ma samu abin faɗa.
Abin faɗa sosai.
To, masu kallon mu, ga labarin kamar haka. Assalamu alaikum masu gabatar da wannan shiri, ina muku fatan alkhairi. Ni ma ga nawa labarin, ina buƙatar shawarar ku da ta al'umma. Na kasance mai sana'ar hannu, kullum sai na fita nake nemo abin da za mu ci ni da iyalina. Amma duk inda nake, in lokacin cin abinci na yayi sai na dawo gida, domin ni ma'abocin son girki ne mai daɗi, musamman na amaryata. Domin ta san hannunta gurin sarrafa abinci kala-kala masu bala'in daɗi. Ban tashi sanin tana da mahimmanci ba sai da na rabu da ita. In taƙaice muku labari, yanzu na nema wani auren, sauran 'yan watanni bikinmu ne da ita. Na rasa ta yanda zan gano ƙwarewarta a fannin girki. Gashi ban iya roƙon budurwata ta min wani abu ba in dai ba ita ta yi niyya ba. ‘Yan uwana, ta ya zan yi na san ta iya girki kafin aurenmu? Wallahi babban tashin hankalina na rasa ɗibar girki mai daɗi. Na gode. Malama Fatima, ga ‘yar uwarku.
Yar uwanmu kuma da ɗan
Eh mana, wacce ta iya girki.
Ok, ya ka san na iya girki ne ko ka taɓa cin girki na?
A'a, ca ne ‘yar uwarku mata wacce ta iya girki. Ai mata majority in dai baki iya girki ba, me amfanin rayuwa kuma?
To babu, amma dai ana iya koya ai.
I, amma dai sai kin iya dai tilas sannan zaki faranta wa mai gidan.
Eh to Ai daga koyo ne, idan ta koya za ta iya.
To ga labarin ta.
Shi kuma wannan matsalan shi wajen iya girki ne ko rashin iyawa.
Shine babban tashin hankalinsa bayan ya rabu da masoyiyarsa, amaryarsa.
Irin mutanen nan ne da ba sa wasa a cikinsu.
Eh, ni ya burge ni.
Sosai.
Domin ita kanta matar tasa Yawwa, kuma ita kanta matar tasa za ta so cewa duk inda mijinta yake ya dawo ya ci girkinta.
Ai abu ne abu ne da yake so.
Da ya je ya ci jagwalgwalan yan waje. Wataran ma ƙila a gun namiji zai sayi abinci.
Sosai, haka ne.
Kin ga ai abu ne wanda ita in dai a gurinta ne, kuma mace wacce ta san kishin kanta, ta san Yawwa, ba za ta so ta rasa wannan damar ba, domin suna iya bakin ƙoƙarinsu gurin ta irin wannan ɓangaren ma har kukan ɗan iya kare kanku daga kishiya ko?
Ta san abin da take so ita ma. Idan ita ma ta iya, ai kaga sai dai a zo a ta fafatawa.
Ita kishiyar kenan. To kin ga ko da iya wannan suka riƙe, ba su ba zuwa gun boka.
Babu.
To
Shi wannan ga matsalar shi, matar shi ta farko ta iya girki kuma sun zo sun rabu. Sannan ita wannan ta biyu yana neman hanyar da zai tantance ta iya girki ko bata iya ba.
To ta yaya zai tantance?
To ai babu ne.
Ban gane babu ba.
Ba ta yanda zai tantance yarinya ta iya girki ba auren ta yi ba.
A matsayinki na ƴa mace, ai kina da wasu hanyoyi da kika sani ƙila mata sukan yi wajen yi wa samarinsu wani abu domin su ci.
Eh, akwai, amma wannan ba hanya ce da mutum zai tantance cewa budurwar shi wacce zai aura ta iya girki ko ta iya ba. Dalili na na farko shine, misali ma a ce shi ya tambaya yana so ta yi masa, ko kuma a ita kawai a karan kanta ta ga ya kamata ta yi. Na farko, wata za a iya mata a gida.
Sai a yi mata?
Mhm.
Duk da kuma an san saurayinta ne ke buƙatar ya ci abu.
Mhm. Za a iya yi mata. Wata za ta iya siyowa. Kamar yanzu yadda ake ordering abubuwa da yawa. Maybe zai ga wani abin yana so, ta san yana so, kuma sai ya ga wata tana yi. Sai ta yi masa order.
To amma ba zai gane ba?
Mm. Ta yaya zai gane?
Abincin oda da na gida.
Ok, yana da bambanci ne?
Ok, to A to kila ta gurin cefane ne.
Taste ɗin shi akwai bambanci ne? Ai, ban sani ba ai. Ai ban sani ba ko kuma akwai wani, tunda ka gane? Ka ce ta gurin cefane. Mu 'yan mata, musamman idan aka ce abu saurayi za a yi wa, za ka ga ana baje menene basira, iyakar iyawarki, za ki ga kin yi abin da zai ji daɗi. To kaga kenan za ta kashe kuɗinta idan ma a gida za a yi mata, za ta kashe kuɗinta ta siyo abubuwan da ta san idan an yi zai yi daɗi.
Ko da kuwa ba ita ce za ta yi ba.
Ko da kuwa ba ita ce za ta yi ba.
Turƙa shi.
To kaga za a iya yi, ka zo ka ci ka yi tunanin ai ita ta yi.
Ƙila ma
Ka ji farin ciki, ai kai ka samu wacce ta iya.
Ƙila ma tana can tana makeup za a gama abinci.
Ko ma dai ba makeup take ba, ko tana gurin ake yi, masu sauƙi ma kenan, tunda za ta ga yadda ana ake yi. To amma wata ba ita take yi ba. Wata siyowa za ta yi, maybe ta canza packaging ɗin, idan a leda ne aka siyo ko a menene, ta canza ta sa wani abun, ko kuma ta baka a hakan, tunda ga su nan abubuwan ana siyarwa. Za ka iya tunanin da sai a gida ne ta siyo ledojin da me ta yi maka packaging ta kawo maka.
Gaskiya.
To kaga maganar mutum ya tantance cewa budurwa ta iya girki, sai dai idan akwai irin kusanci sosai, irin kamar 'yan uwa ne, irin kana iya zuwa gidansu, ita ma tana zuwa gidanku, to ina tunanin a wannan ɓangaren zaka iya tantance ta iya girki ko bata iya girki ba.
ko bata iya ba.
Amma a ce babu wata alaƙa, saurayi ne da kuka haɗu da shi a gari ko a ina wani gurin wanda ba shi da wani alaƙa da ke da zai zo gidanku ko wani abu, ba ta yadda za a yi gaskiya mutum ya iya gane cewa budurwa ta iya girki.
Babu.
Babu. Kuma akwai wani abu ma da zai iya zuwa kanka, za ka ce ƙawarta. Ƙawarta ba yanda za a yi ta gaya maka cewa ƙawata ta iya girki ko bata iya ba, sai dai idan kai in dai akwai wani amana ma ba za ta faɗa ba.
Turƙa shi. To ni dai gaskiya.
Sai dai idan so take yi, tunda gaskiya ka tambaye ta za ta iya faɗa maka gaskiya, amma ita kuma za ta yi tunanin ai kamar za ta raba ƙawarta da wanda take so ne.
A gani.
To kaga za ta iya ɓoye maka wannan gaskiyar, faɗa maka cewa To ka gani?
Ɓoyewa ma za ta yi saboda hali ne na 'yan uwa mata. Saboda a duk lokacin da suke tare da 'yan uwansu ba sa son su faɗi wani aibu da ƙila suka san yarinyar tana da shi domin ta rasa wannan. Sai dai in dama tana da wani ƙudiri ne na ta raba shi.
Na daban yawwa, za ta iya faɗa.
Yawwa, sai ta faɗa.
Kaga wannan.
To ni malam mai kwadago, shawarar da zan baka.
Malam mai son cin girki da
Eh mana, ai kwadago yake, sai ya fita ya nemo yake kawo kuma ai mai girki mai daɗi. Ni shawarar da zan bashi shine, na farko dai ai ka san wace kake so tunda kun ɗau tsawon lokuta tare da ita. Kuma abu na biyu, tarbiyyar gida za ka duba, wane irin gida ne.
Wani irin gida ta fito sosai.
Shin idan gida akwai sangarta, an ka lura daga yanayin familin gidan akwai yara.
Yanayin ita karan kanta, ba dai tare kake da ita ba, kana mu'amala da ita, maganganunta za ka fuskanci ya yanayin gidansu yake. Tana ma aiki a gidan, tana taya iyayenta, tana yi. To idan har tana yi, to bayan da za a ce ko yaya ne mace bata iya girki.
Kin ga akwai wani da yake ban labari, ya ce shi idan yana son ya gane wacce yake so, ya yanayin tsaftata da Irin tana ƙoƙarin kyautata wa gida na aikace ko ba ta yi, kawai ba shi da lokacin zuwa gida.
Unexpected zuwa.
Katsam Za ta ji kawai ya kira wata a waya ya ce, "Dan Allah ɗan fito, ga sako zan baki." Kuma sai ya tinkari irin kamar Misali a yanda ya ce, yanzu misali idan ya je ya ce, "Fito, ga sako zan baki," sai je irin da kamar da rana.
To me zai gane a nan?
Idan ya ganta cikin kwalliya, to ya san ba girki take ba, ba aiki take ba.
Kwalliya wace iriyar kwalliya? Ka san kwalliya kala kala ce.
In ya
Akwai wacce sai ta tsaya ta yi fenti fenti, akwai wacce normal dama ita ba ta yin wannan. Maybe idan ya kira wata, ko da a ce ko wanka ne ba ta yi ba ranar, za ta nemi kaya kawai ta zuro doguwar riga ta yafo mayafi. Idan ta fito aka dama ka san cewa ba kwalliya take ba, to ta yaya za ka gane?
In ya ganta da makeup ba.
Idan sai dai idan ta saba shafe-shafe ne, to lokacin za ta fito babu wannan shafe-shafen ila.
To shi ta inda yake ganin cewa zai iya bi domin ya gane.
To idan kuma shafe-shafen sai ya sanar zai zo ne ake yi don shi, wannan kuma ya zo ba tare da an san zuwan shi ba, ba a zauna an mai wannan kwalliyar ba kuma fa ya ce.
Ai za ka iya gane. Yanzu ni zan iya zuwa, ko yanzu zan iya zuwa ne sallama da mutum da ita ta fito na kafa ta fes waye fes, misali irin lokacin ana shara da waye.
Ta yaya za ka Ta yaya za ka gane?
Safa za ta sa kenan.
Mata kayan mu suna zuwa har ƙasa.
Safa za ta sa kenan.
A'a, ai ni ina kawo maka abubuwan da zai iya kasancewa ne.
A taƙaice dai kare ta kike yi, ki ce kawai ya yi haƙuri ya aura bayan ya auren in ta iya shi kenan.
Ba magana karewa Ba magana karewa ba ce. Ba kowace mace ce dan ka je gurin ta za a ce za ka ga kafarta ba.
To. Safa.
Zai iya ruwa idan skirt ne, idan riga ce ta rufe kafarta.
Ikon Ce dai duk alaye ake kenan.
To kaga ta ina zaka gane kafarta? Ba magana alaye bane, ai kai kake kawo maganin cewa ga ta inda mutum yake bi yake duba wasu hanyoyin mutum baya gani.
Ba fa ta inda nake zuwa ba.
Yake duba
Ta inda shi ya ce yana bi.
To.
Kin gane, na kawo misali ne daga irin tashi fikiran. Kin gane? So don haka ni ta ni shawarar da yawa, ni shawarar da nake ba wannan, dawo kan shawara ta.
Ko da yake ban san tashi ba.
Ya san wani gida ne.
Ya sani.
Kuma ya san ya yanayin tarbiyyar gidan suke da irin hustling ɗinsu da irin in sangarta akwai, in babu babu, saboda sun jima aƙalla yayi bayanin sun kai aƙalla sun shafa wajen shekara 1 suna tare. Wanda kin ga aƙalla a wayar da kake yi da ita ko hirar da kake yi da ita, "A kina ina ne?" "Wallahi ina kwance." "A kina ina ne?" Kin ga nan ina Wallahi mama ce ta daman ta sa ni na yi kaza.
Na taya mama yanzu mama ta sa ni na yi kaza.
Duk irin wannan.
Ko kuma yau ni ce zan yi kaza.
Yawwa.
Yayata ce za ta yi lokaci kaza. Duk zaka iya gane wannan ɓangarorin.
Kuma Kuma zai wuya ka tambayi yarinya irin wannan lokacin bata gaya ma direct gaskiyar ta ba. Ina ta kiran ki kin ki daga waya, kaza da kaza.
Ina yin kaza ne, ko mama ta sa ni kaza.
Wallahi ina da kicin ne, Mama ta sa a ina ta wanke wanke ne. Duk irin wannan abubuwan zai gano cewa wannan baiwar Allah tana iya bakin ƙoƙarin ta wajen tallafa wa iyayenta. Dan haka sauran abun kuma sai in ta zo na ci ciki nan. Ni a shawara ta, idan ka san kana tare da ita kuma kana hira da ita ta waya da ta zuwa zance, kawai ta wannan fannin kawai ka yi ƙoƙari ka fahimci ya yanayin hustling ɗinta a cikin gida.
Ta nan ne kawai zaka ga.
Idan har tana iya bakin ƙoƙarinta kuma ka sani, to ka yi haƙuri, ka ci gaba da roƙon Allah, ka yi fatan Allah ya sa kuma ta iya sarrafa hannun nata kamar ta waccan. Daga baya in ta zo ko me sai a ce in ba daɗi sai a ƙara saita ta makaranta domin ƙarin koyo. Ni ina ganin shi ne shawara ta kawai.
Ni ma dai shawara ta a nan ga wannan bawan Allah shine, kai yanzu magana aure ma ake yi a tsakanin Sauran 'yan watanni.
Sauran 'yan watanni.
To kaga wani magana ɓoye-ɓoye ko ta ɓoye maka abu, musamman ma mu mata, zan iya shaidan mata wannan ɓangaren, in dai mace tana son namiji, ƙarya ba ta shiga tsakaninsu. Ko da a ce yanzu zai tambaye ta cewa ta iya kaza ko ta iya kaza, za ta faɗa masa gaskiya, tunda magana aure ta shiga tsakaninsu. In ma bata faɗa masa ba, za a iya yin aure ya je ya gane ba haka ba. To kaga gudun matan a kai wannan lokacin, za ta iya faɗa masa gaskiya. In ma neman mafita ne, za a nemi yanda za a samu, saboda maganar girki da yake yi, akwai hanyoyi da dama da yanzu mata suke koyon girki. Ko da a ce mutum ya tashi ya samu Sosai.
Ko ta hanyar online ne ma suna koya.
Mutum ya samu wannan sangarta a gida, ba a sa shi yayi, kuma shi baya ƙoƙarin ya ga yayi, saboda a matsayin ki na mace ai abu ne da ya kamata a ce dole kin iya. To ke baki wannan tunanin ba, sannan a gidan kuma ba a sa kin yi ba. Akwai hanyoyi da yawa da mata suke zuwa su koyi girki. Akwai classes yanzu da ake buɗewa online da kuma wanda mutum zai je ya dinga yi, a yi a gaban shi yayi shi ma. To duk wa'annan su ma mafita ne. Zaka iya tambayar ta, Idan ma baka kana tunanin ba ka iya tambayar ta cewa ta iya ba ko bata iya ba, ta hanyar magana, ta hanyar cikin hira zaka gane wace iriyar mace kake tare da ita. Idan kuna hira da mace, ina tunanin idan har da yadda da kuma so a tsakaninku, wasu ba sa tsayawa tunani suke. Ka san sai an mutum ya tafi yin tunani mai zurfi sannan yake iya yin ƙarya a zance. Wata za ka iya tambaye ta, wata ma sai ta amsa maka za ta yi tunanin me ma ya ce ne, me ma ya tambaye ni na bashi amsa. Za ka iya ganewa ta haka ya yarinya take. Kuma sannan da yanayin hirar ku, za ka kira ta da rana ka ji ta a kwance. Maybe lokacin ka san lokaci ne da ya kamata a ce ko tana taimaka mamanta ko wanke-wanke ko shara ko kuma girki, kuma ka same ta a kwance kuma lafiyar ta kalau, kuma ba wai ko da a ce tana da yayye a matsayinta na wacce an kusa bikinta. To kaga ta kai wani munzali kenan, ya kamata a ce ko da a ce akwai mutane da yawa a gidanku da za su yi aiki, yayyanki ne ko ƙannenki, ya kamata a ce ita ma a wani lokacin tana sa hannu. Kuma ka same ta a kwance, ta ce maka ko tana kwance ne kuma lafiyar ta kalau, kuma ba wani abin ta yi balle a ce wuta take, sannan za ka gane cewa ya yanayin ɗabi'un yarinya suke.
Ai ko irin ma ya ƙirƙiri wani ɗan action. Ya ce, ke ba za ki tashi ki je ki taya mamanki aiki ba? Kin ga in yi mata haka zai ji in ma shagwaɓa ce, shagwaɓɓiya ce a gidan.
Akwai hanyoyi da yawa da za ka bi domin ka gane cewa ya ta iya wasu abubuwa da kake so a matsayin ka na namiji matarka ta iya, ko da ba iya girki ba ne.
Haka ne.
To ni dai ina ganin shawara ta a nan shine ya bi wa'innan hanyoyin. Idan kuma yana ganin ba zai iya bin wa'innan hanyoyin ba, to sai dai ya jira.
Dole ma ya bi, tunda bai iya roƙa ba.
Bai iya ba.
Bai iya roƙa ya ce ɗan
Kuma in ya roƙa ba lallai ita za ta daka masa ba. Ni hujjar da nake bashi kenan.
Ni ma na yarda.
To kaga ɗayan biyu ne, ko ya bi wannan hanyar ko kuma ya yi haƙuri sai an je gida zai ƙara tantancewa. Idan an je gida ba a samu ba, sai a nemi mafita.
In ma bai ba ma, ai duk a wayoyin da suka yi ya san me suka tattauna da ita, duk zai recalling back wannan maganganun ya tantance ya take. Shine kawai ina ganin.
Saboda yanayin lokaci, dole a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Ga masu son turo da saƙonninsu za su iya turowa ta wannan lambar waya da take yawo akan screen ɗin. Abdul, ayi sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, ni Abdulkarim Ibrahim nake cewa mu sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri.
Ni Fatima Ismail Ibrahim nake cewa sai an ku.